Horo na aljanna ko majirin yaƙi na da kai da gyallo wa kai maka zaki na ali sai ya.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu, kamar yadda dai kuka saba kuke biyo mu, kuma alƙawari ka da ne muku da yawa a baya, yau gani na kuma dawowa garin Abuja, wato Diye, kuma gani ga Sarki Ashiru Horo, sarkin 'yan dambe. Ashiru Horo, sarkin 'yan dambe. Kafin dai in ce komai, kun riga kun san Ashiru Horo sarkin 'yan dambe. Bayan haka kuma a baya kun ji hirarrakin mu da ni da Ashiru wata 6 da ko in ce wata 5 da suka wuce, duk kun ji hiranmu da shi a wannan gari na Abuja. To akwai hira wacce muka yi kusan ta kusan biyun ƙarshe wacce muka yi da shi. Akwai mutane wanda suke ta tambaya, suke cewa a zo a tambayi Sarki Ashiru Horo akan wannan hira da muka da shi. Sarki Ashiru Horo, akwai damba da aka ce an sa muku tsakanin kai da wato Alhaji Kasimu Mai Kasa, wanda ka ce za ka ba shi fansa. Wai yaya wai batun fansan nan yake?
A tambura uba jaraka ne a kai musuwa yana nan wa ƙarhe bai ce ma ƙarhe ƙarhe ɗan ƙashin bura uba. Babban bura uban na kai a kai mota huntuwa, hajja ta kira ta ce ga mota an kawo mai aji. Wallahi mutaka gudana ke cewa wallahi ni da shi ban tsoro ne nan da kwabo, wallahi wallahi.
To Ashiru Horo, mun ga cewa magana da kuka yi aka ce za a sa muku mota, kuma an ga kamar kai kake ja da baya da baya, baka so kai wannan dambe, wannan fansa da zaka bashi, kuma mun ga kamar kai kake yin baya. Mutane suna tambaya, suka ce a tambaye ka, me kake ganin wannan magana?
Wannan ba gudu ba ja da ba, ruwan da ke gudu ba na sha ƙarya ta. Duk wannan ce ƙarya ne, ya bani mota ya kai ta gida, ya kira ce hello, hajja ta ce mota ga ta ta iso Horo. Ashiru Muhammadu Ashiru Salihu la goma tana kira na a haɗa ni da aljani na mai dan ban yaso ya ɗauke ni.
To Ashiru Horo, misali kamar yadda kake cewa a kai ma mota gida, kuma ita motar nan an ce gasa za a sa muku kai da Alhaji Kasimu Mai Kasa. To ai mun ga cewa ita gasa idan an sa ta sai an buga, wanda ya bige wani shi yake ɗauka sannan ya tafi da mota. Kai kuma ka ce a kai ma mota gida, yaya kake gani?
Ah to mota ni to ka gani ne sarkin dambe na Najeriya kwata. Babu sarki sai Allah sai manzonta, amma ya naɗa wakilai. Ni ne sarkin dambe na Najeriya kwata, ko sun ƙi balle sun yarda. This is a king of boxer, nobody can hear me dan duwan baban su.
To Ashiru Horo, a da ko a yanzu?
Har gobe ruwa na maganin ɗau.
To a tsaya Ashiru Horo, a baya akwai maganganu da muke da kai wanda kake cewa a kai a sarki, to kuma yanzu mun ga sarauta ta gudu ta bar hannun shi garkocin da ta koma gurin Dogon Kyallo. To yanzu ka yarda da sarautar Dogon Kyallo ko ita ma baka yarda da ita ba?
Otuma na tafako kan boro bana, otuma na tafako ga zama kira gama wani ado ba yaro Allah ya sheke shi sai Allah ya sheke ni sannan a yi naɗi. Ba a naɗi wai ga wani sarki a rayuwa ya naɗa wani, ƙarya ta, sarki guda ne. Na yi gaya musu har gobe duk wanda kawo min kisa 100 ya zo gida na lahuntuwa na ba shi wallahi.
To yanzu Sarki Ashiru Horo, yanzu baka ga cewa ga Dogon Kyalle yanzu shi karɓi sarauta ba, kuma garkocin da shi an karɓi sarauta a hannun garkocin da, to amma yanzu ka yarda da sarautar Dogon Kyalle?
Sarauta ta na sarauta ce, ka je ka bora uba na ni Obasanjo ya naɗa ni wa. Muhammad Zurmi ya naɗa ne kai ni bila an ka naɗa sarkin dambela annabi.
To Obasanjo shi ya naɗa ka, su kuma an ce sarkin Kano shi ya naɗa su, ya kake ganin wannan?
To da shugaban ƙasa da sarki wa agaba wa zai haɗi a kashe? A Najeriya wa zai haɗi a kashe?
To amma kuma ai an ce ka gare ɓangaren sarauta sarki shi ke naɗin sarki.
Waɗa ma ba wai an ce ba. In shugaban ƙasa ce a yi ruwan bama bamai yin su za a yi. Sarki ya isa. Shugaban ƙasa gara ma soki soki sarki an ka ashe rawani ga Sunusi Lamido da aka ba wani. Shi inda ado na nan da rai wallahi kada ci tana kan ado. To haka nan ni ma Muhammadu Ashiru Salihu la goma zanna na nake bani zani kowa.
To yanzu misali Ashiru Horo, mun gane a gaske, a gasken gaske mun san cewa in aka ce an naɗa mutum sarki, mun gane sarki shi ke naɗa sarauta kowace iri ce, kowane ɓangare. To kuma mun ji kai ka ce shugaban ƙasa shi ya naɗa ka, to yaya kake ganin mutane za su ga naɗin shugaban ƙasa da kuma wato naɗin sarki?
To
Na'am.
Wannan naɗin da ake kana ji Al'adun gargajiya na kokuwa ne da yake shi ɗan liti na Kano kokuwa ya sani, sai mai da abu ya launa shi mai da shi kokuwa. Ba ka buge wannan, ka buge wannan, shi kenan an baka sarkin dambe. Ni ko sarauta ta.
To tsaya, misali Ashiru, lokacin da ka samu aka baka naɗin sarauta, mun ji ka ce da an bige wani, an bige wani ake samun sarauta. Kai wa misali mutane aka jera ma da yawa ka bige aka baka sarauta, ko kuma haka kawai aka ce ba za a zo a naɗa sarki Ashiru Horo sarauta?
Ina ba kawo ba saro na sheke kowa. Marigayi Jahuru, Allah ji kan musulmi, da aka ga kauce san ga ci to rawanin na bari a jiwa Muhammadu Ashir Salihi la goma. Allah ya ji mai rawani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na kusa kaina da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa zai ja da Allah in ba jahili ba?
To Ashiru Horo, mun ga cewa dai har ila yau mu dawo. Ashiru Horo, mun ga yanzu cewar kai ba dan ba kake yi ba, kuma an ce sarautar nan da duk inda ka gifta za a ce Ashiru Horo sarki. To amma a yanzu wayanda suke damban, me yasa ba za ka yi haƙuri su kuma yanzu tunda lokacin su ne ba su ma su taso su karɓi sarautar su, su yi damban su na wannan lokacin?
Ba nan mabi ba biyayya, ya za a baka sarkin dambe? Mai gidan ka ma baka balle da bashi, baka bashi ladabi da biyayya, sai dai yawon mola. Ana neman dan dambe ƙarfe 5, ƙarfe 4, kaga dan dambe yana wurin suluka bura oban Michael Jackson.
To kana ganin cewa ita sunuka ba ka san kowane lokaci yana zuwa da lokacinsa, ba ka ganin cewa jarumta ce haka?
A to jarumta kamar ya lokacin aikin ka yi ka bi aikin ka. Ni inda gari ya waye to hankali na ya tashi, sai hankali na bai kwanta wallahi sai ƙarfe 7 a hito wasa. Na gaya maka zamani na kan maboya Allah ya isa, amma yanzu an zo ultimate bako, dan kallo yana ci Allah ya isa. Da can za ka ji dan kallo ce kai bari in ba da kuɗi a ɗauko zaki na, ana ɗauko ni shikenan, da na girgize shikenan an shi kuɗin kallo.
To yanzu Ashiru Horo, kana ganin cewa me kake gani yake sa 'yan kallo suke yin Allah isa?
To dan dambe bai shigo ƙarfe 4 ba sai ƙarfe 6. Ƙarfe nawa za ka hita? Ƙarfe nawa za a yi dambe? Ba dambe uku, huɗu, biyar layayu yan kafirke yan kallo. Sai dambe ya guje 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 guje, na ci bura uban biri ya tsaya nawa ne wata ta goge wata dan babba bura uban jini ta zuba.
To yanzu Ashiru Horo, mu dawo kan waccan magana. Yanzu ya kake gani, ka haƙura da ba da fansan nan ta Alhaji Kasim mai kasa, ko kuma dai zaka ba da?
Jar ƙaya ne ya kai a ɗauko min garin su gaba ɗaya ni. Inda za a kai mota gida a ci gata an mallaka mai ta gata nan, to ni ko ina takawa.
To Ashiru Horo, a baya akwai hirar da muka yi da kai, in baka manta ba. An ce baka da haushin kowa a dambe, amma kuma in baka manta ba akwai wata magana da muka yi da kai da kanka ka faɗa ka ce kana da haushin mutum ɗaya wanda kuka yi dambe da shi, cewar ya bige ka, wanda kuka je Maiduguri da ya bige ka, kuma a wannan bigewar da ya ma dai ka an ce ka ce kai ma dai ka rama bigewa, amma mutane da yawa suna yi comment suna cewa ai kana ka bar cewa baka da haushin kowa a dambe. A yanzu kai a iya tunaninka, mun san Ashiru Horo, masu saurare dai sun san kai akwai faɗar gaskiya, ko ba haka ba? In dai zaka faɗi gaskiya, kowa sun san cewa Ashiru Horo in ana hirar shi akwai faɗi gaskiya. Ashiru Horo, waye wanda ba za ka taɓa tunawa ba wanda ya baka wahala a dambe, ko in ce ma bai baka wahala ba dai kana da haushinsa har aka daina dambe?
Wallahi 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 wallahi, in akwai wani nake jin haushi ko nake bakin ciki dan dambe, Allah ka ɗaura rayuwa ta ga Allah ya nuna min manzon Allah. Ni wani kai wani ka ji matsoro?
Babu.
Garganiya yaƙin da ya ci na dutsen wari aljannan gaba ɗaya.
To yanzu misali mun ji yaƙi na ci na dutsen mari, yaya kuke da dambanku da na dutsen mari, nawa da nawa kuke da shi har Allah ya sa ya bar dambe?
Jarka ne ga kai aradu da aradu gora uba. Wallahi guda da guda muke, ni gudan nawa ni ban ma da nawa ni ya buge ni ba, da hannu na ya kamar ya goga ƙasa ne ba kuma goga ba, na ce na ɗauka an na dawowa washe gari da na liƙa mai hannu ya yi roron wake ya hita ɗari ya hita waje ci doki ya biyo shi.
Ok, ya fita da gudu amma bai dafa ba.
Wani wata da a gurhame ya murƙushe ya hita ɗari.
To an kana ganin
Ka san ga lokaci na in na buge mutum in na ga bura uba ke ina iya son shi dan shegiya ko in go ko in daddaye dan shegiya yin gaba.
To yanzu kana ganin wannan kisa da kaiwa wato na dutsen mari an bayar da shi?
A wannan kisa wato mai tufako an yanke shi, an yanke shi 1-1 muke 1-1.
To yanzu Ashiru Horo, a matsayinka na babban ɗan dambe kuma sarkin 'yan dambe, me za ka ce wa yaran 'yan dambe na yanzu wanda suke yin dambe, wace shawara za ka ba su?
To ni shawarar zan ba 'yan dambe, to Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu gama da uwayen mu lahiya. Ni da nan 'yan dambe kenan.
A wanda za ka ba su shawara akan cewa Eh.
A shawarar me? Ka mora wannan ne ba gidana ba su ke kuɗin ba, ba taimaka min za su yi ba. Mutum guda ɗaya ne a gwani na ɗan babba bora uban nan.
Kamar waye?
Jiyar ƙana kaga ɗan Aliyu waɗa ko ɗana ya hawa Aliyu zan same wallahi.
Eh. To ɗan Aliyu na arewa ko na kudu?
Ɗan Aliyu na zaki, ɗan Aliyu na arewa na hawa zan ajo na shi ɗaya zo, ɗan arewa shi ɗaya ya zo ya mai yaƙi.
To wai Ashiru Horo, saboda ya zo ajinka shi kaɗai, sauran baka ganin wani uzuri ne ya hana su zuwa?
Uzuri? To jarga ne a bari an masa uzuri, to na masa uzuri.
Eh. To yanzu ina so in ji wace shawara zaka ba su wacce za su gyara damben su saboda su dinga yi mutane a dinga zuwa da wuri gidan dambe ana cika.
Na ɗayan ɗan da ina ba su shawarar bin lagababin Allah, sai ka bi an bi ka, sannan kuma ka riƙe uwayenka, ka rinƙa sadaka, ka rinƙa ba yara ƙanana ƙanana 20 10 5, in ba ka da shi ma ka rinƙa zuwa wajen malamai suna taimaka ma da roƙon Allah.
To. Haka ne.
Ba tsafi, amma ka yi roƙon Allah cika ma ciki da ayan Allah, ka daka ma ƙato kashi ɗan durin uwa ya ce.
To Ashiru Horo, mun ga a lokacin ku wasu ana cewa har a makabarta suke kwana a gurin dambe, ya wannan batu yake?
Har wannan batun kam wani malami ya so kai ne ya kaɗa ni wuta wallahi, sai na jaye ƙawata.
Eh.
Ya ce ke abun na makabarta in je kare 12 dare ko kare 1.
To.
To ni na ga mamaci na kwance in je in buɗe hannu na a riƙe shi.
Eh.
Oh, ote meme.
Ah. To Horo, idan an riƙe hannun naka, ka san irin dafa inda za a baka ka zo ka riƙe mutane?
A ba fa ba inda Allah ya ba fa ba inda zai mata ce zai ba hannu ba jarka ne a ban yadda ba kuci na hiba ya.
Ok, dama. Tuna hibayya. To misali mun ga cewa shi wannan malamin da ya tura ka makabarta, ba ka gani da ya tura sarki Ashiru Horo makabarta ba wani lakani ya tura shi ya samo ba?
To na gani yanzu matacce Allah ya kwantar da mutum da jarka ne a.
Wace aka kasa da hannunka a cikin?
Wallahi ban zura.
Saboda me?
Wallahi saboda da riƙe hannun na jarka na.
To ai mun ga sarkin sarki ne, kuma an ce sarki ba gudu, ba jin tsoro.
A ban gudu jarka na da aka miƙa min hannu ba ga sai na ebi shoki ba.
Eh. Ah, wato Ashiru Horo gaskiya ne a magana da ka faɗa, mun ji an ce sarki Ashiru Horo bai gudu, to amma tuna baya an ce shi ne roƙo. Wato Ashiru Horo, akwai lokacin da ka ebi shoki kenan.
Wallahi jarka na ba ma sau ɗaya ba, sau biyu ne.
So biyu ne.
Isun shandan ma ya Kaduna ya bugan da jinjima dan Borau ba na cike na kama ana kira na lahira dan Borau ba na hita ɗari a ɗari na hita. Allah sarki baba labi la ce la ilaha illallah ga gwani ne ya hita a ɗari.
Subhan. To kai Ashiru, lokacin da kai gudu wai ka san kai?
Ni na sani dan Borau ba na ji tarar dan Borau wannan an rabu na jiya wallahi.
Baka san kai gudun ba.
Wallahi ba san na yi gudu ba.
To na shagon ma da fa shi kuma.
Jarka na nan ne da ya liƙa mai ta dan Borau ba na ga da na yi tumbul tumbul na ga zai toho wa dan Borau ba ta mu je dan shege.
Eh. Sai kuka zuba.
Na
To na ji shagon mada ya ce ita kuma gawa wahalar kamuwa ne da ita, a ranar baka kamu ba.
wa na ba ta kamu dan Borau ba na ko cike da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wato ko a hanya ba a tsinto ka.
A ina za a tsinto ni? Ni da in zane ga gari ma san da zane ban na kada mota ta wallahi ba san da na yi ba sai dai inda mota na ta tsaya.
To sarki Ashiru Horo, ka ce gudu ba laifi ba ne a dambe.
Wallahi gudu ba wallahi ba ne ba, dan duk uban da ya ce bai gudu uba ne ya ce uwa ta ƙarya yake. Ba ina same daidai ba, amma da an same ka daidai jarka ne ga sai ma ka kwaɓe laka.
To ka ce sarki tattaki yayi ba gudu ne ba.
A sarki ka yana ga ma ya ebi shoki. Wallahi ka san ni gaskiya nake da wanga da.
To sarki, a ƙarshe yanzu saboda mun an fara shigowa gidan dambe, akwai masoyanka wanda kwanaki mun yi da kai ka ba da lambar ka, kuma sun kira lambar sun ce ba su samu. Me ya samu da wayar taka ne?
Wallahi yana cikin mota zan je bini, wallahi mun waya nan ta hada ciki wallahi har yanzu shikenan ko walkan ba mai ba.
To yanzu Ashiru Horo, za ka iya karanto mana lambar ka?
Eh, za a iya hada baka lamba ta sai ka ba jama'a duniya.
To ba matsala, yanzu in Allah da a ƙarshen wannan Hira zan karɓi lambar ka kuma zan ba duniya a wannan lokaci. Kuma Ashiru Horo wanda ya muku wato jarumta a da, kuma muke tare da shi a maganar Sarki Ashiru Horo, yana nan yana harkokin business ɗinsa daban-daban. Kuma Ashiru Horo yana cewa masoyansa kada su manta da shi, wanda su taimaka mishi insha Allah rabi su ba shi jari ya ci gaba da harkokinsa kamar yadda yake yi. A ƙarshe Ashiru, me zaka ce wa al'umma?
To al'umma Ubangiji, ni dai kun dai san ni gwanin ku ne, kuma yabon gwani ya zan dole, ko ba gida guda yake ba, ni ma duk inda gwani yake can nake, ko ga harkar dambe ko ga harkar ƙwallo, duk inda gwani yake wallahi can nake, ko ba gidan mu nake ba. Amma jama'a ku diba mana annabi, na tsaya ga Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallama. Kuma in Allah ya yarda mutane za su ji, kuma lambar ka in Allah da Ashiru Horo zan karɓa, zan dora ta a wannan bidiyo da muka yi saboda su gani kuma su kirawo ka. Wannan hira tamu da kai, sai ma Ubangiji Allah ya dawo da ni garin Abuja dan na dinga zuwa kenan, ba mun daina ba insha Allah rabbi. Ni ne naku masu saurare har ila yau, Musbahu Kano YouTube, kuma gana a garin FCT Abuja DADA, kuma ina tare da ni da wato shi ainihin Sarki Ashiru Horo a wannan guri inda muka zo muka tattauna da shi sosai da sosai. Kun ji hira da Ashiru Horo ya bayar a baya. Ashiru Horo ya ce ya yi je gurin wani ma malami, wannan malami ya ce masa ya je ya sa hannunsa a cikin kabari, amma Ashiru Horo ya ce wa ya kai shi. Kuma mun ga cewa dai Ashiru Horo ko da ya sa dai hannun nasa, an ga 'yan damba a da saboda jarumta wasu ma a cikin kabarin suke zuwa su je su kwanta, amma an ce Sarki Ashiru Horo ya sa hannunsa ya kisawa. Wai Ashiru saboda ka kisa hannun?
Yau ya zai sa hannu hannuna? Allah ba mai hannuna waje, wani malami ce in turbuɗa shi nan matacce riƙe mai hannu.
To Ashiru, idan bata ce riƙe ba hannu, na ga matacce ne kuma ai ba wani abu.
Amma ta ce ne baka sa abin da Allah ya bar shi na wannan ba, baka sani ba ko wali ne ko sharihi ne, baka sani ba ko na gaban mu ko namu ne da macizai, kana zurawa a riƙe ka jawo ka.
To Ashiru, idan an jawo ka, ina kasan lakanin da za a baka a ciki?
A halaka ne wallahi, so bashi wallahi, ai Allah na ishi ne.
Ya ishe ka.
Wallahi.
To masu saurare, mun gode. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, kuma mun tattauna da Sarki Ashiru Horo. A alhamdulillah, ku ci gaba da biyo mu, insha Allah rabi za ku dinga samun wannan hirarraki da nake yi da Sarki Ashiru Horo in Allah da. To sarki ya ce account din shi yayi low, saboda haka in Allah ya so ya da a masoya kun ji inda Sarki Ashiru Horo yake faɗa. Amma in Allah ya da, ga lambar wayar sanan, duk mai so ya taimaka Ashiru Horo ya iya kiransa. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Tabo boro maci mazanya, boro maci mazanya, yau da maradu na gimshikin yaki, ana do masu jan kazawa, mai da marai yaƙi horo na aljan zaki, ko majirin yaƙi na da kai da gyallan wa kai maka zaki na Ali sai ya ka zama maiki na Ali zaki, shi ka ɗebe idanu a kulluna da karai babban kada kanan ali kare kadodi ka haɗe na Ali ne na sai yahwar kura yana gudun kasa na gaba ta ji daɗi isa kasa na gudun sai ga tafiya na bata ji daɗi ba, caji ya ji bugu na ga bata ji daɗi ba, karkwada kuma ya ba da bata ji daɗi ba, Amina garkawa na ga bata ji daɗi ba, yalo wudin shi kuma yan uwa ka tura shi, dan mahauta ya faɗi yayi aman rogo, Adamu ya faɗi bata ji daɗi ba, ɗan ya faɗi bata ji daɗi ba, Omo ya faɗi bata ji daɗi ba, Dabala na ga bata ji daɗi ba, Sadau ya faɗi bata ji daɗi ba, Shagon taye yana gudun horo, ina na ɗan dumi isiya na Ali ya kai shi, Bawo ya faɗi bata ji daɗi ba, Sun haɗe babu ko ƙwara. Ba mai ɗaga yatsa na Ali ya